Wannan website ne wanda na yi designing ɗinsa ta hanyar amfani da ChatGPT. Ta nan na yi designing ɗin wannan website ɗin. Ga mai buƙatar ya ga yadda za a iya design ɗin wannan website ɗin, ya biyo mu daki-daki a cikin bidiyon nan domin ganin yadda za a yi mai designing ɗinsa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Bidiyon yau zai magana akan yadda za ka iya creating ɗin website ta hanyar amfani da ChatGPT. Da haka yanzu za mu fara creating ɗin website ɗinmu. Yanzu idan ka zo, wannan shine ChatGPT normally da shi muke amfani. Yadda ga wanda yake so ya ga yadda ake register da yadda basics na ChatGPT yake, ya duba description na wannan bidiyon domin ganin link ɗin da zai kai ka ka kalli bidiyon da muka yi akan ChatGPT. To yanzu za mu je gadan-gadan cikin yadda za a iya creating ɗin wannan website ɗin. Amma wannan karan ba za mu yi amfani da wannan ChatGPT ɗin ba, saboda wannan GPT 3.5 ne, kuma idan kana son GPT 4 to shi sai ka biya, shine za ka zo ka upgrading ta nan wajen. To amma akwai wata hanyar da za ka bi domin ka samu GPT 4, shine ka amfani da search engine na Bing. To search engine na Bing automatically an riga an yi embedding ɗin GPT 4 a kansa, kuma ba sai ka biya ba, za ka yi amfani da shi. Da haka yanzu za mu je mu zuwa website na Bing, wato bing.com kenan. Yawwa, muna buɗe wannan website ɗin sai mu zo kan chat. Nan shine chat a cikin Bing ɗin. Muna danna kan chat zai kawo mana option na chat. Wannan shine ChatGPT ɗin da yake kan Bing wanda yau da shi za mu yi amfani. To idan ka buɗe shi wannan chat ɗin, na farko za ka yi danna new topic domin ka yi clearing ɗin duk wani abin da suka rubuta. To akwai style kala uku da za ka iya zaɓa. Akwai creative, balance da precise. Za mu yi amfani da creativity saboda ba ma son ta yi mana garbage in garbage out idan muka sa precise da abubuwan da suke kan internet. A'a, muna so ta yi mana tunani na kanta ne, domin idan za ka yi harkoki da suka danganci programming da ChatGPT, to kana buƙatar ya kasance ka ba ta dama ta wasa ƙwaƙwalwarta domin ta baka irin sakamakon da kake so, musamman ma ba lalle ba ne ka samu irin idea da kake nema direct wani ya yi ta. To amma idan ka sa precise zai je ɗauko mana wannan, amma idan ka sa creative zai tunanin kansa ne. To da haka shi yasa za mu yi amfani da creative. Yanzu abu na farko shine za mu rubuta mata command ɗin da muke so domin ta mana design ɗin wannan website ɗin. Abin da nake ce mata shine "Script an e-commerce site using HTML5 for my business Sarauta Garage. It is a business that deals with" bari mu fara fassara nan wajen. Abin da nake nufi, ina nufin ta rubuta min code na website ɗin da yake na kasuwancin zamani. Wato irin website ɗin da za a iya siye da sayarwa a cikinsa, irin su Jumia da su Konga da su AliExpress, irin wa'innan website ɗin nake nufi. To amma business ɗin da nake running ni a karan kaina shine Sarauta Garage. Kaga na gaya mata abin da nake so ta yi. To a gaba kuma sai nake mata bayani akan irin businesses. It is a business that deals with the traditional attires of the Hausa Emirates. Na ce mata business ɗin nan yana dealing ne da irin kayan al'adu na sarautar Bahaushe. Sannan nake ce mata "Make a short description about it." Da haka daga wannan ɗan bayanin da na mata, ta rubuta short description na business ɗin, sannan kuma ta adding ɗin header and footer a website ɗin nawa, irin saman nan da ƙasa shine header and footer, yawwa. Sannan kuma ta yi min adding ɗin all the basic e-commerce properties that a proper store should have. Nake ce mata duk wasu irin basic abubuwa wanda ma ban san da su ba, wanda irin e-commerce website, irin online website haka, online store yake da su, to ta samu a wannan website ɗin. Sannan kuma ban ƙayyade mata cewa iya menu bar, search bar ko da categories, footer, credit da kuma about us da kuma more ba, duk abin da ta ga dama kawai ta samu. Sannan nake ce mata it should also contain a catalog about 15 products. Nake ce mata sannan ta yi mun list ɗin product guda 15 wanda mutane za su je su iya clicking domin su siya abu da shi. Wannan shine prompt ɗin da na yi mata. Ban sani ba za ta ban abin da nake so ko ba za ta ban ba. Idan ta ban abin da nake so, website ya samu. Idan ba ta ban abin da nake so ba, sai mu ƙara tambayar ta ta gyara mana wani abu ko kuma ta cire ko ta rage mana wani abu. Da haka yanzu bari mu danna enter. Yanzu gashi nan tana mana searching. Tana searching ɗin bayani wanda za ta yi amfani da shi domin ƙirƙirar mana wannan website ɗin. Yanzu gashi nan ta gama ba mu code na wannan website ɗin namu. Abin da za mu yi yanzu shine, na gama ba ta yi mana styling ɗinsa ba.
Da haka bari mu tambaye ta ta mana styling ɗin website ɗin. Abin da nake ce mata shine style the website in a responsive format and make it colorful. Ta sa kaloli daban-daban, mix da wanda dai take so don website ɗin ya kyau. Sai danna enter. Yawwa, yanzu kun ga ta mana declare ɗin doctype ɗin. Sannan ga viewport content ɗin nan dai ta mana, wanda zai sa website ɗin ya zama responsive, wato za ka iya buɗe shi a waya, sannan za ka iya buɗe shi a kwamfuta, kuma duk inda ka buɗe shi view ɗin zai zo ma a zai matching da screen ɗinka yanda ya kamata. Yanzu ga style ɗin nan tana yi mana. Yanzu ga website ɗinmu nan da Bing ya haɗa mana. Yanzu sai mu zo nan, sai mu danna copy. Sai mu je mu pasting ɗinsa a file guda, sannan sai mu running ɗin website ɗin. Wajen launching ɗinsa a file guda da kuma running ɗin website ɗin tsakanin kwamfuta da waya, a nan bambancin yake. Idan har kana amfani da waya ne, kana buƙatar software irin su Quick Edit wanda zai taimake ka kai deploying ɗin wannan ɗin naka, website ɗinka directly kana pasting ɗin wannan bayanan. Idan kuma baka da Quick Edit, to kana buƙatar File Explorer da zai baka kai creating ɗin file. Akwai File Explorer ɗin da yake barin ka kai creating ɗin folder kawai. Akwai kuma File Explorer ɗin da zai iya barin ka kai creating ɗin text file. Shi wannan abun ba za ka iya amfani da Microsoft Word domin yin sa ba, a'a, kana buƙatar normal plain file editor ne. Da haka idan tunda mu muna kan kwamfuta, idan muna so mu yi wannan process ɗin, abin da za mu yi shine sai mu je home page. Yawwa, idan muka je home page ɗinmu, sai mu danna right click, sai mu zo new, sai mu danna text, new text document. Yawwa, yanzu sai mu sa Hausa culture .txt, sai ka goge txt ɗin, sai ka rubuta .html. Wannan ne zai bamu damar mu iya launching ɗin website ɗinmu directly daga kan file ɗin zuwa kan browser. Yawwa, sai mu danna yes. Amma kar ku manta, file yanzu muka creating kawai, ba mu paste ɗin wannan bayanin ba. To idan muna son mu paste ɗin wannan bayanin, sai mu danna kan wannan ɗin, sai mu buɗe shi, sai mu opening ɗinsa da wani duk software ɗin da zai iya bar mu mu editing ɗin text. A wannan karan zan yi amfani da Notepad. Na buɗe shi da Notepad, yanzu sai in danna Control V. Idan danna Control V, gashi na pasting ɗin website ɗin gaba ɗaya. Yanzu abin da zan yi shine in danna Control S, wato in saving ɗinsa. Na danna Control S a nan wajen, ya yi saving. Da haka yanzu abin da zan yi, sai in ƙara dawowa a fresh, in ƙara. Yanzu bari in clicking ɗin shi file ɗin namu. Da na clicking ɗin file ɗin mu, yawwa, yanzu gashi nan ya buɗe. Sarauta Garage. Welcome to Sarauta Garage, the online store for Hausa traditional attires. We offer a variety of authentic and high quality products that reflect the rich culture and heritage of the Hausa people. Wannan shine website ɗin namu. Some home, about us, categories, contact us. Ga shafukan da zaka iya clicking ka je ka ga more information akan wannan business ɗin. Idan kai ƙasa, ga babbar riga. Wannan babbar riga ne, amma me ba su sa komai a wajen ba. Catalog kenan. Don haka yanzu bari mu ƙara komawa baya. Mu je shi ChatGPT ɗin namu, sai dai kuma na rufe shafin. Kuma tunda ta Bing ne, ba daman iya recovery ɗin bayanin. Amma duk da haka zan iya paste ɗin information ɗin shi website ɗin, daga nan sai mu ci gaba daga nan. Idan na koma kan chat ɗin da ke cikin Bing, na yi clearing ɗin chat ɗin, zan iya ce musu add 15 product for the following Yawwa, na ce in sa mana product guda 15 a kai. Bari in danna enter. To a inda matsalar take shine yana mana rubutu akan website ɗin da yake product ɗin da muka bashi, mun bashi product guda 15 ne muke so ya mana. To amma ya wasu product ɗin Saboda akwai, yana da abin da ake kiransa tokens, wato ChatGPT yana da tokens, shine iya kalmomin da zai iya baka per result. Kowane result ɗaya akwai iya kalmomin da zai baka. Yanzu kaga ya fara ɗauko mana bayani, sai ya tsaya a nan wajen, wanda kowanda bai san yadda ake designing ɗin website ba ya san nan wajen ba complete bane ba. To don haka kana da buƙatar ka tambaye shi ya cika ma ragowar su code ɗin da bai baka ba, sannan ko ya cika ma su ko kuma ya fara afresh. Amma cikawan shi ya fi saboda process ɗin da ya ɗauko har ya zo nan wajen. To don haka sai dai ka ce ya cika ma. To amma idan ma ka ce ya cika ragowar kalmomin, ba lalle ba ne bai ya iya cika, zai iya ce ma shi bai san da wannan maganar ba. Don haka yanzu dai bari mu gwada sa'an mu. Idan muka zo nan wajen sai mu ce "Write the rest of the code, please." To idan muka lura za mu ga ya fara mana, gaskiya bai ƙarasa ba. Bari mu ga inda ya tsaya. Wasu wuraren ma akwai manyan space. Daga header, bari mu ga body. Yauwa, yanzu a cikin body muke, mu gani za mu yi amfani da shi ko kuma sai dai kawai mu ce ya sake mana wani. Yauwa, to ina ga za mu yi amfani da website ɗin. Daga nan sama sai mu share shi. Yauwa, mun share shi daga main kenan. Yauwa, daga nan ya kamata. Bari mu ga. Ga main nan ya buɗu. A cikin main ɗin duk wannan bayanan suke. Yauwa, don haka yanzu bari mu kwafe shi gaba ɗaya. Muna buƙatar mu yi editing duk mu cire wannan space ɗin da ya bayar, wannan dogon space. Bari in sa Control V. Yauwa, yanzu wannan kawai empty space ya dinga bayarwa. To idan har za ka yi coding ta hanyar amfani da ChatGPT, wasu abubuwan sai kana gyara su, wasu abubuwan kawai shirme yake yi. Yanzu ka ga wannan kawai empty spaces ya dinga bayarwa. Yauwa, to yanzu mun cire, yanzu bari mu ƙara dawowa ƙasa mu ga inda za mu yi gyara. Idan muka yi closing the main, to amma kuwa wannan p ɗin bai rufe ba. Bari mu ga. Yanzu kamar wannan, za ka yi amfani da wannan na sama, kamar wannan wando ta rubuta. Gashi nan price ɗinsa, bayan an yi price sai ya rufe. To shi kuma wannan shi ma ya buɗe bai rufe ba. Don haka daga nan wajen kenan za mu kwafo. Yauwa, daga nan wajen za mu kwafo sai mu saka a nan. Yauwa, to wannan shi yake nufin mun gama wannan na ƙasan wanda ChatGPT bai ƙarasa mana ba. Yauwa, yanzu website ɗinmu ya yi normal. Yanzu bari mu save sai mu sake running ɗinsa. Bari mu yi running ɗinsa. Yanzu nan kawai za mu zo mu sake refreshing. Yauwa, yanzu duk gashi nan ya mana, ya bamu. Duk gashi nan ya bamu komai. To amma a tsaye ya bamu bayanan website ɗin nan. Idan ka ga dama za ka iya sa waya baka shi in grid style. Idan muna so ya bamu in grid, bari mu ga ya ya rubuta mana CSS ɗin namu. Yauwa, ga style ɗin namu a CSS. Ya mana amfani da internal CSS ne. To don haka za mu iya zuwa mu ce mai ya canza mana yanayin arrangement ɗin shi wannan website ɗin namu. Yauwa, yanzu bari mu rubuta mai cewa muna so ya gyara mana arrangement ɗin. Abin da zan rubuta mai shine In an Elementor style, ya min editing ɗin shi wannan CSS ɗin, sannan ya min arranging ɗin product ɗin in rows and column in grid format. Sannan kuma ya min adding ɗin kamar more colors to the site, saboda kalolin da ya sa a website ɗin sun mun kaɗan. Sannan kuma yanzu wannan karan ba wai gaba ɗaya website ɗin nake so ya mun ba, saboda kai ya je yana yi sannan bai ƙarasa ba ya tsaya kan hanya. To sai na ce mai wannan karan ina so kawai iya CSS file ɗin nake so ya ban. Da yake shi CSS shi yake ɗauke da style na website, duk wani style da arrangement na product na website ɗinka a CSS yake control ɗinsa. To idan kana so kawai ka canza design ɗin website ɗinka, CSS ɗin kawai za ka yi editing. Da haka yanzu bari mu koma website ɗin, mu je inda file na CSS yake, a wato style kenan. Daga nan wajen, kamar yadda muka gani a nan wajen, add your own CSS kaza da kaza. Daga kan comment ɗin nan za mu deleting ɗinsa, za mu highlighting ɗinsa, mu deleting, sai mu replacing da wanda muka kwafo yanzu. Yawwa, gashi inda style ɗin ya ƙare, na aka bari mu deleting. Yawwa, yanzu ga style open, ga style close. A in between kawai sai mu pasting ɗin code ɗin namu. Yanzu bari mu save ɗinsa. Yanzu na yi danna save, na yi save ɗinsa. Yanzu bari mu sake running ɗin shi site ɗin namu, mu ga yadda zai canja. Yawwa, yanzu ga yadda ya canja nan. Ya kawo mana abubuwan namu in grid style. To yanzu website ɗin ba zai kyau ba har sai ka saka hotuna a kai. To yanzu abin da za mu yi shine hotuna muke buƙata mu sa a website ɗin namu domin website ɗin namu ya kyau. Kun ga babbar riga, zani, doguwar riga, zanna bukar, ɗan siki, kwalliya, shadda, riga da siket. Ni wasu abubuwan ma ban san su ba kamar wannan ɗan siki ɗin. To amma me ChatGPT, saboda an yi training ɗinsa da bayanai da yawa na intanet, har da al'adun Hausawa da sauransu, da shi kansa yaren Hausan ma, da haka duk abubuwan nan ya san su, shi isa ya ba mu su, saboda mun gaya mai cewa website ɗinmu yana ɗauke da business ne wanda yake siye da siyarwa na abubuwan al'adun Bahaushe, shi isa ya ba mu wa'innan abubuwan. To don haka yanzu mu za mu je mu nemo hotuna domin mu filling ɗinsu a nan wajen. Ka ga nan kuma duk product ɗin da kake so kai searching, za ka yi searching nan wajen. Nan saman bai kyau ba, amma za mu iya canja shi nan gaba. Don haka yanzu nan wajen bari mu sa hotunan domin website ɗin mu ya fito, saboda da hoto shine zaka gane website ya fito, amma in ba haka ba sai ka zata kawai shirme ka yi. To don haka yanzu za mu je mu ɗauko hotunan mu sa su. A wajen ɗaukan hotunan shine za mu koma shi asalin code ɗin website ɗin namu, ga code ɗin. Yawwa, idan muka je sai mu je ɓangaren product ɗin. Yawwa, daga ina product ɗin ya fara? Yawwa, daga wannan main ɗin nan, daga nan ya fara, shine ga catalog ɗin nan. Za mu iya editing ɗin catalog ɗin nan mu sa kamar kayayyakin mu ko kuma our product da sauransu, duk za mu iya wannan. Yanzu bari mu canza our catalog ya koma our products. Yawwa, na sa yanzu babbar riga. To a wajen image src babbar riga ɗin nan, babbar riga ɗin nan ita za mu cire mai replacing da link ɗin babbar riga da muke so mu amfani da shi a internet. Da haka yanzu za mu yi amfani da wannan damar domin mu je mu nemo hoto na babbar riga. Yanzu bari mu sa babbar riga. Wa'innan ga manyan riguna. Da haka yanzu wacce zan ɗauka, bari mu ɗauki wannan. Ina ga za mu yi amfani da wannan. Bari mu copy image address. Yawwa, bari mu copy image address ɗinmu. Yawwa, sai mu je yanzu mu paste a inda babbar riga yake, src ɗin nan. A cikin nan yanzu za mu goge. Kun ga babbar riga da JPG ya ƙare. Yanzu bari mu sa. Yawwa, yanzu sai mu goge wannan, sai mu bar da JPG ɗin nan haka. Mun yi babbar riga haka. To wannan shine process ɗin. Yanzu zan yi pause ɗin bidiyon domin in je in sa ragowar, in ciccike bayanan ragowar, sai kuma mu dawo mu ɗaura. Shi yanzu duk na gama sa link ɗin. Abinda ne process ɗin da na bi a na farkon shi na bi a na ragowar. Abinda ne kawai wajen SRC ɗin nan, nan na dinga zuwa ina kwafo hoton da ya dace da wajen. Nan kayan zamani ne, sai na samu hoto irin wannan, sai na kwafo link ɗin hoton, na zo na yi pasting. To haka duk na bi ragowar na yi musu. Da haka yanzu za mu yi saving ɗinsa, sannan mu running ɗin website ɗin namu mu ga yadda zai koma. Yanzu gashi na danna Control S na yi saving ɗinsa. Yanzu bari in koma a site ɗin namu. Wayannan duk bari in rufe wannan tabs ɗin da na buɗe ne wajen neman hotunan da zan sa. Yawwa, su ne wa'innan.
Yauwa, don haka yanzu duk na rufe su. Ga da yanda website ɗin namu yake, haka yake. To yanzu bari mu yi reloading ɗinsa mu ga ya zai koma yanzu da muka sa hotuna. Yauwa, yanzu ga yanda website ɗin namu ya koma nan. Ga su nan da hotunan namu a site ɗin. Kowane hoto ga shi nan inda ya matching. Kowanne kuma ga bayaninsa, Giovanni a long robe kaza da kaza. Idan za ka siya, za ka yi adding to cart, sannan ka yi payment. To duk waɗannan abubuwan ba mu je ba. Yanzu wannan static website muka yi, wato website mai shafi ɗaya. Yanzu da muka ɗan ƙara abubuwa ya ɗan kawo light. To yanzu abin da muke so mu yi shine mu ɗan yi styling ɗin shi wannan, wato irin border ɗin nan ta frame ɗin nan da product ɗin suke, mu ɗan yi styling ɗinsa. Dan haka bari mu koma. So nake kawai a kan CSS ɗin in ƙara styling ɗin shi product border ɗin da sauransu. Yanzu ga shi nan za ta yi mun. Gaba ɗaya idan ka gama haɗa data ɗinka, wato structure na website ɗinka, a ChatGPT ya gama baka komai da komai, to za ka yi amfani da wannan abubuwan da ka tara domin kai kuma ka je ka iya ƙara wasu abubuwa akan wannan website ɗin naka. Sannan duk abin da baka gane ba, ko da error website ɗin ka ya bayar, za ka iya zuwa ChatGPT ka kawo error ɗin, ChatGPT kuma zai gyara ma, zai gyara wannan error ɗin. Yanzu gashi nan duk ta gama mana komai. Abin da ya sa ta ɗan ɗau lokaci wajen haɗa abubuwan nan, saboda na ce mata rainbow color. To tunda na ce rainbow color, kowane product sai an taɓa shi individually, shi yasa. Yanzu bari mu copy mu je mu paste mu gani. Yauwa, yanzu sai mu delete ɗin tsohon CSS ɗin tun daga nan. Yauwa, yanzu gashi na goge style ɗin. Yanzu bari in sake pasting ɗin sabon. Na yi pasting ɗin sabon, yanzu na yi saving ɗinsa. Don haka yanzu bari mu koma mu sake loading ɗin site ɗin namu, mu ga akwai abubuwan da suka canja. Ya to ga abubuwan da suka canja. Abubuwan da suka canja su ne, yanzu ka ga nan sai ɗan bamu kala, kala daban, yellow, nan kala daban, kala daban. Su ne rainbow color ɗin da na tambaya ya mana, ga su nan. Wa'innan ma bai ƙarasa mana su ba. To amma daga nan mun samu idea ta yadda ake mu iya design ɗin website ɗinmu. To yanzu wannan website ɗin idan muna so mu launching ɗinsa live a internet inda kowa zai zo ya shiga, za mu iya. To idan kuna buƙatar in muku bidiyo akan yadda za a yi mu launching ɗin wannan website ɗin ya tafi live kuma a kyauta, to ina so in ga comment da like. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.